واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وأدخلنا الجنة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan wuri mai albarka na Salmanul Farisi radiyallahu anhu da ke cikin garin Jibiya a yammacin wannan rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 2 ga watan Ramadan, wata na tara a kalanda ta Musulunci, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya yi daidai da 19 ga watan 2 shekara 2026 miladiya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah da ya sake tara mu a wannan wuri mai albarka, a cikin wannan lokaci mai albarka, a wannan wata mai albarka, don ci gaba da wannan aiki mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai albarka mai girma. Muna roƙon Allah kamar kullum ya mana muwafaka wurin karanta nassin akan daidai da fassarawa akan daidai da fahimtar ma'anonin akan daidai da ƙoƙarin yin aiki da daidai ɗin don neman yarda Allah. Allah biya mana dukkan buƙatocinmu na alkhairi, ya magance mana duk abin da zai zama damuwa a gare mu. Har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zukhruf. Yau insha ta'ala akan ayar da Allah yake cewa ahum yaqsimuna rahmat rabbik wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin. Ɗauke ta daga nan aran.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟
Na'am.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Na'am. Fara magana akan wato wa'annan ayoyi masu albarka saboda ɗimbin saƙonnin da suke ɗauke da shi, musamman na saita rayuwa, rayuwa ta addini mai ɗauke da albarka ta duniya da lahira. Don nagarta maƙurar yin daidai, amma suka ce ai da wani wanda yake mai ɗan duniya ne aka ba, ai da wani babban mutum ne. Babban mutum a wurinsu mai matsayi, mai mukami, mai mulki, mai dukiya, saboda abin da ke gabansu shine abin da ke abin hannu, iyakar tunaninsu kenan. To kun ga idan har mutane suka tafi akan cewa a wurin jagoranci, wanda ainihin jagoranci daga Allah, jagorancin addini, da annabi ya koma ga Allah, khilafun nubuwa, halifanci na annabtaka ya bari. Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkan zaka na amirul mu'minin. Kuma an ga nagarta, an ga cewa duk inda musulunci ya kai to shi ke cewa a saurare shi. A yanzu fa ga mu da yawa, amma an ɗaiɗaita mu, an kakkasa mu. To ba abin da zai dawo mana da ƙarfinmu da karsashinmu da nasararmu sai riko da addininmu. Wanda duk ya riko da addini to Allah zai taimake shi.
So daga Allah ya maida musu martani da suka faɗi wannan magana ta wauta da rashin sanin ya kamata. Shin su ne suke raba rahama ta annabtaka ta Ubangijinka? Ina wane su? Ai bari ma Allah shi ya raba arzikin rayuwar tasu ga baki ɗaya. Kuma da ya raba ya gwada gwanan cewa yadda kai ma yatsunka ba ɗaya suke ba, wani ya fi wani. Haka tsakanin wani da wani, wani ya fi wani a cikin komai. Allah baya maimai, saboda gwani ne a cikin aikin shi. Saboda haka Allah ya fifita sashi akan sashi. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizq. Allah shine ya wannan aiki ya fifita sashi akan sashi. Kuma Allah shi ke da ikon zaɓar abin da ya so. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahum al-khayra. Wannan ba aiki su ba ne ba zaɓar abin da suka ga dama, dan ba su suka yi abin ba. Wanda ke da abu shi ke da iko da yin abun da gudanar da abun. Allah da ta da mu. Saboda haka Allah ya ce mu muka raba musu arzikin rayuwarsu a rayuwar ta duniya. Sannan kuma baicin wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa warafana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, kuma muka fifita sashe akan sashe ta ɓangaren daraja. Hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Kaga gwanin cewa ta Allah, kowanne akan matakin darajar shi. Amma abin da ke da ban tsoro, Allah na kallon kowa, yana kallon duk abin da kowa ke aikatawa. Na ka san ko da kake jin tsoro ne ya sa maka ido za ka yi abin da yake so dan kaka ga abin da baka so. To ya kake tsammanin Allah wanda ya kowa ya komai? Wannan shi duk wani wanda ba Allah ba, ganin shi shamakakke ne, iyakantacce ne, akwai abin da ke katange shi, akwai abin da ke shamakance shi. Shi ka za ka yi ta ba za ka yi ba. Kaga jin cewa Allah na ganin ka zai taimaka maka. Shi yasa Luqman yaro ne ƙarami yake faɗa mawa na ya kuwa mai muraqaba cewa ya bunayya inna in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi madha ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Inda za a kitsa wata tsiya a shiga cikin falalan dutsen da bai da ƙofa bai da taga, ashe a kulla saboda sirri, ko a kulla wani alkhairi a sama ko a ƙasa, Allah zai zura sakamakon. Allah mai matuƙar tausayi ne ga bayin shi da bai gaggauta masa azaba ba akan miyagun ayyukansu na zunubai. Ya jinkirta musu a cikin haka mai rabon tuba ya tuba ya gyara, ya samu kyakkyawar rayuwa a duniya, ya samu kyakkyawar rayuwa a lahira. Wanda yake kafirci dawo ya musulunta, wanda yake kuma Allah ya mana muwafaka ga mu cikin watan tuba. Saboda sai mu ƙara dagewa tsakanin mu da Allah mu gyara. Da haka Allah ɗaga darajar su akan daraja. Dan liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan sashe su riki sashe masu hidimta musu. Nan ɓangaren ga al'agniya, nan kuma ga alfuqara. Su mawadata sai Allah ya hore masu dukiya, su kuma talakawa sai Allah ya hore masu aiki. Wannan tsari inda ya kare, rayuwar za ta kare gaba ɗaya. Dan ba za a yi technology ba, ba za a yi science ba, ba za a yi kasuwa ba, ba za a yi noma ba, ba za a yi kiwo ba. Dan wanda ke da tarin dukiya na iya dukawa ya noma, kaga sai yunwa ta kashe shi, ta bai iya aiki. To amma sai Allah ya sa albarka ta aiki ga talakawa, saboda mawadata suna buƙatar wannan. Sai Allah ya sa dukiya a hannun mawadata saboda talakawa suna buƙatar wannan dukiyar. Kenan mawadata ba za su yi ba in babu talakawa, talakawa ba za su yi ba in babu mawadata. Cuɗe ni in cuɗe ka. Ba addinin da ya zo da mu'amala kamar musulunci. Ka dibi Suratul Hujurat, ka ga yadda ake gwada mana zaman lafiya, sulhu, ƙaunar juna da taimakon juna. To in ba wannan tsarin ba, in an yi abubuwan kirkire-kirkire wa zai sayi? To kuma akwai kuɗin yin aka kawo kuɗin, suwa za su yi aikin? Yanzu dibi har ga arzikin Dangote, a ce shi ne zai ɗauki tirela guda ya sauke ta siminti ya aje, saboda shi ya simintin. Har ka za ta yi? To kaga hikima ta Allah cikin duk abin da Allah ya akwai hikima. Saboda haka duk abin da Allah ya ce ka yi, tafi kai tsaye, akwai hikima. Duk abin da ya ce ka bari, ka bari kai tsaye, akwai hikima. Nan hikimar ka dace, nan hikimar ka kuɓuta. Saboda alheri ne Allah ya ce ya fi kowa son ka. Duk da al'amari ta barbare, duk da al'amari ta barbare, Allah ya fi kowa son ka, kuma ya fi kowa tausayin ka. To sai ya ce ka yi abin nan da in kai za ka samu ƙololuwar tausayin Allah. Ashe mutum bai bi umarnin Allah ba ya asara. In ya ce ka bar abu da kake ganin akwai wani romo ƙasa, guba ce. Su mutane da Allah ya rarraba su, wasu da wadata, wasu ba su da wadata, Hikima ce ta Ubangiji dan kowa ya taimaki kowa. Kuma har a shari'a ka dube da Allah ya wannan haɗakar. Ko a kasuwanci akwai rara ba ta barin dami. Ni kun ba da kuɗi, ina buƙatar jari, ƙwarewa na ciwa. So kaga sai an sarrafa ƙwarewa sai a samu mai dukiya. To kaga sai kaga wane ya amfana, wane ma ya amfana. Wanda ya maka wannan ya gwada maka ƙauna da gata. Saboda haka mu ba ɓangaren nagarta, musamman addini, fifiko a cikin komai, to Allah zai fifita mu a cikin komai. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha lakawiyyun aziz. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ya yi alƙawari zai taimaki wanda ya taimaki addininsa, kuma in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku, ya tabbatar da ku, ba wanda zai ga bayan ku, saboda Allah ya taimake ku. Amma idan muka yi watsi da addinin Allah kuma sun shiga cikin matsala. Allah Ubangiji ya kare mu. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, ko rahama Ubangijinka ita tafi alheri ga duk abin da suke tattarawa, suke haɗawa. To kuma kamar da za mu gani a tarbiyyar da ke ƙarƙashin wato faɗa Allah Maɗaukakin sarki, wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, wato rahama Ubangijinka, annabtaka da Allah ya baka ya fi duk abin da suke tattarawa. Kuma wannan zai ƙara gwada maka fifikon magada annabawa akan sauran jama'a, tunda abin da aka ba annabawa ya fi na sauran. Wanda suka yi gadon abin da ya fi, to sun fi sauran abin da ya fi, dan su suke da kyakkyawan abin gado. Allah datar da mu. To zan haka faɗa Allah Maɗaukakin sarki a cikin fifita sashe yana gwada mana duniya ba bakin komai take ba, ba ta da wata kima da ta kai ta kawo da har za a yi kisan kai a ɗauke ta har a shiga a fita ta ko halin kaka, ko Allah ya gamsu ko bai gamsu ba, ta kai wannan daraja ba, balle a wannan kokowa da muke yi a yau. Inda tana daraja, wallahi duk wanda ya kafirce ma Allah ba zai sarara a duniya ba, dan ba shi ya duniya ba, gidansu aka yi duniya ba. To amma ga sunan sun fa ma musulmin sararawa, dan a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ce, me wanda ke cikin kurkuku yana kai yana komowa. Kurkukun suwa ce duniya. To shi yasa su annan wanda ba mu nan ba suke kai suke komowa. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma mawahum jahannam. Kaiwa da komowa sai burge ka, a shiga jirgin jirgi a sauka a tashi, a shiga mota a sauka a yi wane ne, mata'un qalilun, dan jin daɗi ne takaitacce mai bi baya. Thumma mawahum jahannam, sannan su kwaɗa cikin bala'i mafi muni, wuta jahannama. La kare mu bisal mihad, tar da shimfiɗa ta zanto wutar jahannama ce. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana wannan, sai mu ƙara aje abu inda yake da kima sai mu dace. Sannan kuma muna ƙara fahimtar cewa wato fifita abin duniya da tara abin duniya yana mantar da lahira. Sai mutum ya asarar duniya da lokacin shi ke tsiyayewa a kowane sakan, kuma ya asarar lahira da in an je ba a dawowa. To kaga ashe idan Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka nemi abin da za ka dawama cikin farin ciki, wahalar ka ta zanto hutu, shine hikima. Amma duk wanda ke wahala kuma bai huta ba, ina amfanin wahala? To shi yasa ce wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah, da abin da Allah ya baka, Allah ce ka nemi gidan lahira da bai kariya, gidan ƙarshe kenan, gidan ƙarshe, da iliminka, da siyasarka, da aikinka, da rayuwarka. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati nawa ne? To kaga shi musulmi gabaki ɗaya rayuwar shi yana tare da Allah. To ka zanto haka, sai ka zanto kana tare da taimakon Allah a duk inda kake. Allah ka sa mu cika da imani. To shi yasa ya ce lal faqr aksha alaikum. Annabi ya ce ni ba talauci nake ji muku tsoro ba, ba matsala ba ne ba wannan. Duk abin da ya zo duniya ita ma za ta wuce, balle abin da ke cikinta. Abin da nake ji muku tsoro, ina ji muku tsoro an tutar alaikum duniya, a shimfiɗa muku duniya, gwalagwalai su fito. Kwandago ake cewa ko ina ne, ba gwalagwalai ba su hito ba, kwari gwalagwalai ba su hito ba, ba ga artabu ba, zamfar da gwalagwalai suka fito an zanna lafiya. Sai wannan ya kashe wannan saboda yana son ya tara, wannan ma ya tura wannan saboda gasar tarawa. Abin da ya halakar da na farko kenan. To annabi ya ce abin da yake ji mana tsoro kenan, kamar da aka shimfiɗa duniya ganin suka gabace mu, fatanafasuha kamar tanafasuha, sai suka yi gasa kamar da kuma za ku yi gasa cikin ta. Saboda haka tunda kana so ni ma ina so, sai magana jayayya, gwada ƙarfi, Daga nan sai abubuwan da ba su dace ba, ka yaƙe ni in yaƙe ka. Kaga abu sai ya koma wani abu daban, sai duke ta zanto wani abu daban, ba abin jin daɗi ba, abin takaici. Saboda ina amfanin hasada? Allah Ubangiji ya kare mu. To kaga in aka yi haka sai a shiga cikin babban matsala. Ku yi gasa kamar da suka yi gasa, yau kuma gashi muna gani. Idan wani yana da samu, to sai yake ya buloke, shi kaɗai zai yi harka, saura duk su zanto yaran shi. Da haka aka yi da bata zo gare shi ba. Amma idan ka zo da kyakkyawan niyya a wurin kasuwanci, kyakkyawan niyyar taimakon jama'a da addini da tsaron mutuncin rayuwarka, wallahi Allah sai ya sa maka albarka. Amma idan ka shiga da akasin haka, to ko ka tafi ka dawo, za ka koma angulu ta koma gidanta na tsamiya. Innamal a'malu wa alam anna nasrallahi ko aunallahi ala al-abdi ala qadar niyya. Salim dan Abdullah dan Umar yake faɗa ma Umar dan Abdulaziz, duk jikokin Umar dan Khattab ne, duk nagartattun mutane ne. Ce dan uwana, taimakon Allah ya shine sama ga kowa ko? To ka sani taimakon Allah ga bawa yana nan akan niyyar bawa. Idan niyyar bawa ta yi kyau, to zai samu taimakon Allah. Idan niyyar bawa ta yi ƙarfi akan alkhairi, taimakon Allah zai yi ƙarfi akan shi. To akan haka, in ta ja baya akan haka, sai ka auna sauran. Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma yana gwada mana haramcin yin hassada ga abin da Allah ya fifita wani ya bashi, domin ƙin yadda ne, fushi ne da hukuncin Allah. Kai da kake da Allah, Allah ma'abocin falala, ka nema daga Allah mana. Was'alullaha min fadli. Allah da ya buɗe ma ƙofa a buɗe, ya ce ka roƙi Allah daga falalarsa. Kuma wurare ba ɗaya ba ga aramanin Allah ya ce wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne mai girma. Saboda ka roƙa shi, ya ce ka roƙa zai baka. Wanda bai roƙa ba ma Allah na fushi da shi. To Allah sa mu cika da imani. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu dinga kallon abin da al'amura suke zuwa suna dawa da mahanga ta adalci. Ba abin da ya kama kafa addini wurin daraja, sannan kuma duk abin da yake da alaƙa da duniya bai kama kafar abin da ke da alaƙa da lahira ba. Da haka mu zanto 'yan lahira, duniya za ta zo mana a guje tana neman mu. Allah sa mu cika da imani. To suka ce wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin ala qaryatin. Mun karanta wannan ko? Sai aya ta gaba.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Da me kuma?
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Da ƙari kuma.
وزخرفا.
Na'am.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Na'am.
والآخرة عند ربك للمتقين.
Allahu akbar. Hadisi ya tabbata muttafaqun alaihi, wato ruwayar, kaji harshe wai buwaya, ruwayar Bukhari da Muslim. Hadisin da Imam Bukhari ya fitar a cikin Sahih Muslim, hadisi na 6368. Haka Imam Muslim a Sahih Muslim hadisi na 589. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasta'idu min fitnatil gina wal faqr fi du'a'ihi. Saboda hadarin da ke tattare da talauci, mutane su kasa haƙuri tsa inda Allah aje su, su abin da bai dace ba. Sau rashin haƙuri saba ma Allah ne, tunda Allah ya ce kai haƙuri. Fitina wadata ta santar da kai, giyar kuɗi su ɗauke ka, ka sanci akwai fitina. To dan ya kuɓuta sai zan tona addu'a, kai ma ka dinga addu'a. Annabi ya kasance yana neman tsaron Allah daga fitinar wadata da fitinar talauci a addu'o'insa. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kasli wal harami wal ma'athim wal maghram. Ya Allah, ina neman tsaronka daga kasala mai hana rabo. Mutum ya kasa yin ana hayya ala sala, yana miƙa bacci kawai yake. Ya kasa neman duniya, ya kasa neman lahira. Kaga wannan ai kasala ba ta yi amfani ba. La yafuzul kaslan.
Inji mai Nahawul Wadi ko mai kasala dai bai rabauta a duniya ko a lahira. Allah kai daga kasala. Haga annabi ya nemi tsaron Allah ko? To in ka bi samun manzon Allah, wallahi za ka saita rayuwarka. Da kuma tsufa mai sa rudewa da tarin laifuffuka da bashi. Allah ya kiyaye mu. Wa min fitnatil qabr, daga fitinar ramin nan na kabari. Ba nan ba, wa azabil qabr. Fitinar kabari shine tambayoyi da za a yi maka, ba mutane za su yi tambayoyi ba, Munkarin da Nakiru sai ka tashi. Kuma ga su da ban tsoro malam. Allah ka amintar da mu. To in mutum ya ci jarabawa ya fita daga fitina, in ka ya faɗi sai azaba ta fara. Fitina shine jaraba, kuma jaraba ba kowa ke cin jaraba ba. Wani ya ci, wani ya faɗi. To Allah ka sa mu cikin za su ci, Allah ka tsare mu daga faɗuwa. Musamman jaraba duniya ma zahi gare ka, balle ta kabari. Allah ka bata da mu daga azabar kabari. Wa min fitnatin nar, idan mutum ya haɗu da fitina a kabari to akwai wuta. Allah ya kiyaye da fitinar wuta. Wa azabin nar, da azabin wuta. Wa min sharri fitnatil ghina ash-shahid, da sharrin fitina wadata. Kan mutum ya zanto mawadaci, ya zanto yadda Allah ce innal insana la yatagha an ra'a ustaghna. Dan adam na dagawa, yana jiji da kai kawai wai dan an wadata shi, ba ma shi wadata kanshi ba, kawai dan an wadata shi yana jiji da kai. To kaga sai annabi ne matsalan Allah daga wannan. Wa a'udhu bika min fitnatil faqr, kuma ina neman tsaron kai Allah daga fitinar talauci. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal, kuma ina neman tsaron ka daga fitinar shafaffan albarka, dajjal makareci. Domin annabi Isa masihi ne na albarka, shafawa ta albarka, shi kuma wannan ta ƙarya ta sharri. To sai ka gane a ce ƙarya makullin sharri ce, Allah kare mu. Allahumma ksil, Allahumma ya Allah, Allahumma ksil anni khataayaya, Allah ka wanke ni daga laifuffuka na. Ko a kotu aka ce kotu ta wanke shi, shikenan ba mai sake mai kallon hadarin kaji ko kotun duniya ma da kila ma kila ma kun gane. To balle kotun kololuwa ta adalci. Allah ka wanke ni daga laifuffuka na bima thalji wal barad, da ruwan kankara da ƙarau. Sannan yake cewa wa nakkini, Allah ka tsarkake ni min al-khataya, wa nakki qalbi, ka tsarkake zuciyata min al-khataya, daga laifuffuka, kama nakaita thawbal abyada min ad-danas, kamar yadda ka tsaftace fararen tufafi tas daga datti. To ka zanto fes dan ka dace. Sannan kuma ya ce wa ba'id baini wa baina khataayaya, ka nisantar da ni da laifuka na, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar da ka sa ratan nisa tsakanin mahudar rana da mafaɗarta, wato kamar nisa da ke tsakanin gabas da yamma. To in mutum ya samu wannan haga ya kuɓuta. Allah ubangiji ya kuɓutar da mu. Allah ya ce gaba cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, ba dan kar mutane su zanto wato iri ɗaya ba, tunani ɗaya, duk su kafirce. Laja'alna liman yakfur birrahman, da mun sanya ma waɗanda suka kafirce ma Allah mai rahama, libiyutihim suqufan, mu sa ma rufin su rufi rihi, ai kun gane ko? Mu sa ma rufin su na gidaje min fidda, na tsantsar azurfa. Yanzu ko zoben azurfa ga ɗan yatsa ka ƙarami ai dubannan kuɗi ne ko? To gaya mun a ce rufi zinc ma ya tsada balle azurfa. Kaga kuɗaɗe ne malam na fita hankali. To Allah yake faɗa mana cewa mu gane rashin kima fa duniya, ba dan kar ta ɗauki hankalinmu ba saboda rauninmu da santa, saboda rashin kima duk sai a tara makafiran da an sa musu waɗannan rufin suna azurfa wa ma'arija, matakala matakala ta hawan benin shi ma na azurfa, alaiha ya faru da matakalan suke takawa su kai can akan benin, duka a sa musu su na azurfa. Wal biyutihim abwaban, kuma kofofin gidan nan nasu, waja'alna ay waja'alna li biyutihim abwaba, ko mu sanya ma kofofin gidajen nasu su ma ya zanto na azurfa ne. Wa surura hajjalam zukhrufa, mu sanya musu zinari, zinariya kawai malam, ba irin wanda ake ta wankewa da kura ba tukun, ko ka wanke kura ko kai sa'a, in kai sa'a ka miƙe ka dara, in ka wanke kura kuma ka zauna. To ta Allah ta ainihin original din duka a sa musu wannan. Kaga ƙarshen dai Zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lil ladina taqaw. Taqwa malam ta fi dole tarkacen zinarin, dan radda za ka koma ga Allah ba ta zinari kake ba ko azurfa, ta yaya za ka haɗu da Allah kake? To kaga duk ka wa taraktum ma khawalnakum wara'a, duk kuka yi watsi da abin da muka ba ku a bayan bayan ku can, kuma ka tinkari bayan gari kai kaɗai, mahajuran wahida, abin ƙaurace ma kai kaɗai. Allah ka sa mu je da imani. To kaga da wannan Allah ya ƙawata mutane sha'awa ta sha'awa ce na mata, ‘ya'ya, dukiya da ake tarawa, ba a gajiya da tarawa, ba a gajiya. Mutum na ƙara tsuwa yana ƙara santa ma, yana ƙara tarawa, yana ƙara tarawa, yana ƙara tarawa. Duka Allah ya ce wannan ɗan takaitaccen jin daɗin rayuwar duniya ne. Shin ba zan ba ku labarin abin da ya fi na alkhairi ba, tunda wannan zai ƙare kamar wasan yara? To menene wanda ya fi wannan muhimmanci? Lillazina taqaw, wanda suka yi takawa, suka tsara dokokin Allah ta yin abin da Allah ya ce su yi gwargwadon iko da barin abin da ce su bari. Jannatun ko? Aljanna da yawa wanda ƙoramin jin daɗi suna gudana a ƙarƙashi. Ba mu san ɗauke wuta ba aljanna. Ya wuta da ke ƙauyenci zahi ta yi spark ma ta kama ka, a ce transformer ta goce, ana leƙawa ana rugawa. Ai ƙauyenci ne wallahi. Duk abin da Allah ya faɗa maka aljanna dan ya kama hankalinka ne. Wa biha mutashabiha, amma sai ka je ka gane ƙauyenci aka yi duniya. Allah ya kai mu aljanna. Kai, wallahi ban san wani irin farin ciki za ka yi ba a ce maka aljanna admitted. Inda ana mutuwa saboda murna sai ka mutu. To amma farin ciki bisa farin ciki. Kai, Allah kai mana muwafaka samun aljanna. Uiddat lil muttaqin. Haka takawan nan dai tafi wannan tarkacen. Usuruha zahabun, bene aljanna zinari ne malam. Wa ke benen zinari duk duniyan nan? Tsantsar zinari, bulo da bulo da filista. Kai, arziki sai aljanna. Allah ka kai mu aljanna. To duka wani tarkacen Allah ke cewa waɗannan mata'ul hayatid dunya, jin daɗin rayuwar duniya ne. Wal akhiratu, rayuwa ta lahira mara iyaka ta ƙarshe, inda rabbika, a wurin Ubangijinka, wannan ta suwa ce lil muttaqina, ta masu tsotson Allah ce, ta masu takawa ce, ta masu tsare dokokin Allah ce. Shi yasa ya zo a cikin hadisi da yake ingantacce, a lokacin da manzan Allah ya ƙaurace matan shi akan wani abu da suka yi da ladabtarwa daga Allah ne, duk abin da annabi ke yi, nabi mai galwa la tasarruf, ba wanda ya isa. Mutane sun yi turko turko, hankali ya tashi, suna neman permission. Ina ba su permission ba. An yi dafifi, kowa hankalin shi a tashe, ran shi a ɓace, manzan Allah ya shiga damuwa. Kaga masoyan annabi na gaske, sallallahu masu damuwa damuwa annabi. Kowa ya so ta ya za a shiga, sai ga Abubakar ya zo. Aka ce Abubakar ne, aka ce pass, kawai ya wuce. Mutane ba ɗaya suke ba. Amma yanzu kana a layin asibiti, idan wani ya zo ce malam bismillah, an fara zagin malam ke saboda rashin girmama malam. To likitan ɗalibi na ne, ya za ka yi da shi? Ina da ɗalibi likitoci ne makoya ma. Ko a ɗan foto a cikin English ɗin ma akwai consultant da na koya ma. Na ce kai da kake ƙwararren likita, me kawo ka cikin 'yan turanci aji huɗu? Ya ce saboda NGOs malam. Wannan ƙungiyoyin na ƙasa da ƙasa, in ba ka da certificate ɗin turanci ba ruwansu da kai. To tunda haka ne bari mu shigo kuma himma ba ta garago, kuma ya zo ya anshi certificate ɗin turanci ya je ya aiki. To ba a yin kasala ko a duniyan mu. Da gaske za ka ihris alaman fa la ta'jaz. Annabi ce ka tashi da gaske, ka yi hoɓɓasa ga abin da zai amfani da kai, kakka gajiya ka sare. In har wani yayi kai ma za ka iya. To kai uku ke gare shi da yayi, kai ba za ka iya ba. Zuciya ce in ta mutu shikenan. Amma ka tsaya kana jira wani ya fito yana bacci kana tsaye, a tun daga sanyi zai kama ka. Ka hanyar to tuni mura da mashako abu ne ba kuma ya sai maka mai panadol. Da ka tafi ka nema, wata rana sai ka taimake shi. To amma sai mu zauna saboda Allah, an mun yi magana kuma a dinga zagin mu, ai mu jin zafi ne, ai dan ba ba mu, me za su ba mu? Me za su ba mu wanda Allah bai ba mu ba? Su baka duk abin da su baka, idan Allah ya ce ba za ka yi numfashi bai riƙe shi, ya za a yi? Ko ku kana ya toshe hancin ka ce ka gaji saboda kai gaye ne.
Za a ce wannan ya hauka ce, ku danne shi wallahi tun kafin ya kisan kai, suicide. Kuma ba za ka ce ba kai zuciyarka ba za ta buga ba, kuma tana bugawa ko ba ta buga? Kai ma ka san tana bugawa don kana raye. To ka an so kuɗaɗen, sai Allah ya ce ta tsaya. To ya za a yi da kuɗaɗen? Za a sake su ko? Kai ma ka saki kanka ka faɗi ƙasa. Tun kana cikin tayi, kafin a busa maka rai, wannan pulse ɗin ake fara detecting. Tun da kai wata 9 take bugawa. Yanzu watan Kano duniya ta buga da yawa ko? To akwai bugawa farko, akwai bugawa ƙarshe. Biyu kaɗai, farko ƙarshe. Yanzu an buga ta farkon ko ba buga ba? Cikin biyu saura nawa? Ka san an kusa bugawa ko? To wallahi ka gyara da Allah, dan ka ta buga ma ba daidai ba. Agwagwa ne na kirki da zai saita ka, ba sai ka saita shi ba, shi ke saita ka in kana da hankali. Kowa da ya da har kowa za ka je yadda take bugawa, ba yadda takawa take bugawa haka tawa ke bugawa ba. Kowa da irin yanayin shi sa take da range. Likita bai ce ma kai sai ce ma daga nan zuwa nan shine daidai. In ya kasa nan matsala, in ya haura nan matsala. Kuma tana taya da ajalinka saiti ne. Da lokaci ya yi daga ɗi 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 an tafi. Allahumma amin. To shi suka ce dukkatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Buga zuciyarka a gwangonka ne, tana faɗa maka ka saurara, kakka rafkana. Rayuwarka gaba ɗaya mintoci ne da sakan sakan. Akwai sakan ɗin farko, akwai mintin farko, sakan na ƙarshe ka tafi, sakan ɗaya ba za a ƙara maka ba. To wayan tambaye ku, da sola take aiki? Da batir take aiki? Kaga akwai rigima kenan. Yau sola ma ta lalace, kai ba ma sola. Kai kawai Allah ya riƙe ka a ƙarƙashin ikon Ubangiji. Kai da ranka ba hannunka yake ba, kake ma Allah irin wannan mu'amala. Ai ka sa akwai ganganci. To Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka Abubakar pass ya shige, Umar na zuwa shi ma ya wuce. Abubakar da Umar waziran Annabi kenan. Ana Abubakar Umar zaka ji ko ba ne sai ka ji ya ce shi da Abubakar da Umar. Kuma da Allah ya tashi haɗa su rayuwar barzakhiyya suna tare abokan juna. Ga Annabi gaba, ga Abubakar, ga Umar. Haka Allah ya haɗa su dan a ƙaryata 'yan Shi'a, ƙarya suke ko ba su da karatu, ga gaskiya nan, an je gidan gaskiya kuma ga abin da ke gaskiya nan. Saɓanin gidan ƙarya da ƙarya ku 'yan Shi'a. In kun ce sun ha'ince shi, wanda ya mutu sai da aka yi da shi. To ga su nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya gwada ma wanda ba su karatu cewa tsakanin Abubakar da Umar da manzon Allah lami lafiya, abokan shi ne, amannan shi ne. Ya rabu su yana mai dadis. Kun bar ma Allah ya ba su aljanna, Annabi ya faɗa musu dan aikin Allah. To Umar da ya shigo duba, shine hadisin wannan a taƙaice, hadisi ne muttafaqun alaihi. Ya dubi ɗaki Annabi ya ga wani ba wani abin da ya kai ya kawo wani abin duniya, sai wani ɗan matashin kai da aka cika shi da yayin dabino. Subhanallah. Ya kwanta a asir keso. Na san yaran yanzu ba su ma san keso ba. Ko ka san keso? Na ce a to tabar ma ta kaba wata tsufa expert ta gugunci malam. Ya kwanta ya daɗe hatta mai sayu zane, sai Umar ya fashe da kuka. Shi kai ya ce, ya manzan Allah, ba ka roƙon Allah ya luta ma al'ummanka? Annabi na kishin gide sai tashi zaune. Aw fi shakkin anta ya ibn Khattab, kana kokonto ne kai dan Khattab? Tilka ummatun, waɗancan mutanen Allah ya gaggauto musu wannan duniyar, dan duniyar ba bakin komai take a hannunsu, a hannun Ubangiji ba. Saboda haka kada ya samu damuwa, ya kwantar da hankalin shi, wannan buka wuce shi. Sannan ya ce lau ta'dilu duniya ko tazina duniya inda Allah janaha ba'udatin ma suqiya minha al-kafir shurbata ma ya kuma qala sallallahu alaihi wasallam. Da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wurin Allah, tab, ka san yanzu ma sauran ma ba sai ka nutsu ba gano fiffiken. To shi gaba ɗaya nawa ne? Ya kai akuya? To da ta kai daraja kage kenan dan pregnant wani dan kai. Allah ka sa mu cika da imani. Da duniya ta kai darajar fiffiken sa, ba sauran ma fiffiken shi, da kafiri bai samu makwarwa mahaɗa guda ɗigo ɗaya na ruwa da bai haɗa ba. Yau suna shan ruwa ko ba shan ruwa? To kaga gashi nan muna ta rigima, muna rigima kan abin da ma bai da wani kima.
Domin na tabbatar masoyi na ba masoyi abin da ke da kima, ko ba haka ba? Balle Allah wanda yake makura a wurin ƙauna, makura a wurin tausayi, makura a wurin sufofi na kamala. Ai da kaga an fanta maya, amma kai haƙuri ka je aljanna kaga fanta ma. Fal yawmal ladina amanu min al-kuffari, za ga ran nan ne mummuni za su yi dariya suna cikin jin daɗi. Allah ara'iki jam'u arika, akan karagun kasaita suna duban juna akan jin daɗi da ni'imar da Allah ya musu. To kun ga ba dan tsoro kar mutane duk su raja akan kafirci ba, da me Allah zai makafirai? Sai banka masu dukiyar ma ga ta nan ba sai sun yi wahala ba, ba sai sun yi banditiri ba, ba sai sun yi insurgency ba, ba sai sun yi gulma ba, ba sai sun yi banga ba, ba sai kawai ga ta nan. Dan ba bakin kawai abin da yake ga banza shi ake wurgawa ga banza. To kaga mai hankali sai ya gane. Allah sa mu cika da imani. Wa alaikum assalam. Oh to, ikon Allah, wanda ke over over. Subhanallah. Saboda haka da Allah Maɗaukakin sarki wato ya bayyana mana cewa ga wannan aya mai albarka, ai karahatuna laula karahatuna, ba dan kin mu ba, li kauni jami'in nasi ummatan wahida, mutane zanto baki ɗansu masu tunani iri ɗaya akan abin duniya, ai alal kufri, akan kafirci, da sai mu ba su duk abin da ke zinaran duniya da kawace kawacen duniya ga baki ɗaya ga kafirai. To amma don gudun haka sai a ba wasu, a karkata ma wasu. Duka wannan Allah ya shi ne akan jarabawa. Amma kaga abin da ɗan adam ya ce, yadda Allah ya hakaito, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu madha? Rabbi akraman. Kaga shi dai yana nan duniya ne. Wa amma idza mabtalahu wa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi akramani ahanan. In yi riba ga ba kuɗin kashewa, gari yayi zafi, ya ce Allah ya wulaƙanta shi. Subhanallah. Kalla, ai abin da muke ne, a'a kai bari wannan tunanin, laysal amru kama za'amtum, ba kamar da kuke tsammani ba ne ba. Ai laysal ikram min ya ce laysal karamatu bil gina wal ihanatu bil faqr. Allah saka alheri mana. Ba girmamawa ce bai dan Allah baka dukiya, kun ba wai wulaƙanta ba ne ba dan yayi ka talaka. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi daraja wurin Allah ne fi tsara dokokin Allah. To kaga wannan zai ƙara gwada maka haƙiƙanin rayuwa ta duniya ba wai abin da za ka dinga jin daɗi ba ne ba. Wannan tunani na kafirai. Aya ta ƙarshe a nan gaba Allah ce zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu wallazina taqaw fawqahum yawm alqiyamah wa la yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Yace kan nasu ummatan wahida. Can ma ga abin da ya faru. Su kafirai su aka ƙawata marayu duniya, su ke farin ciki don dukiyarsu ta karu, matsayinsu ya karu, wane ne wane ne. Sakamakon dukiyar da ke hannunsu sai suke yi mummunai izgili, suke rena su. Amma a ji rayuwar da ba ta karewa, wannan wasa ne. Shi yasa ya mana Allah mata'ul ghurur laibun wa lahu, ba haka Allah ya kira, wasa ne wannan. Amma waɗanda suke da imani masu takawa suna saman waɗannan kafiran ranar tashin kiyama tun daga sakamako. Fa ulaika lahum ad-darajatul ula jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidin fiha dhalika jazaa'u man tazakka innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nari wa lan tajid lahum nasira. Kaga fi dark, ƙasa ƙasa, an yi ƙasa da su, an kaskanta su. Sama sama, an ɗaga darajar su, members of the high table, yan aljanna kenan mal. Su suna sama aljanna maɗaukakin matsayi, su kuma yan wuta suna ƙasa ƙasa makaskancin matsayi, saboda ƙasƙancin da suka jefa kansu na shiga cikin zunubi dumu kawai ba su ankara ba sai mutuwa ta zo. Haɗarin ta kenan. Kuma duk inda kake za ta zo maka. Aina mata kunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin shayyada. Haɗarin ta kenan, duk inda kake, duk matsayinka, duk mukamin ka, za ta duro ma, kuma wallahi ba magana juyawa. La yas'alu tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. In ta duro ma baka da ikon ka ce dan tsaya da Allah dan yi wasiya wannan guri a ba wannan, ina ka tafi kun baka da gida, sai dai a kawo gawa. Ko ba yin haka? To ya kamata tunda muga ana yin haka mu wa'azu da haka din dan mu gyara rayuwar mu ta zanto alheri, mu je mu shiga aljanna mu huta malam. Allah sa mu cika da imani. Aya ta gaba ramma.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Na'am.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Allahu akbar. Kaga an yi maganar duniya, an yi maganar 'yan duniya. To dan kan mu ruɗu da duniya da 'yan duniya. Kai, Allah na ƙaunar mu ne malam. Wallahu dhu fadlin alal mu'minin. Ko ba ai arma? Akwai ta ko?
Na'am.
Kaga Allah ma'abocin falala ne gawa mummunai. Allah ka inganta imanin muka samu cika da imani. Allah ya ce wa man ya'shi an dhikr rahmani, duk wanda ya makamta, ay ya'ma wa yu'rid, wanda ya kauda kai, ya buris, ya ko unkula, ya kunna uwan shegu da addinin Allah. Subhanallah. Da addinin Allah bi ma'anar nan Alqur'ani dai shine ɗauke da kundin saƙon addinin Allah. Wanda ya makamta, wanda ya makamta, ya yi dundubi. Kaji wata kalmar dundumi yanzu ta faɗo mana. Me dundumi? Buji buji ko? Yi ma addinin Allah kallon buji buji, mai bai gane ba. Ya za a ka gane tunda baka sani ba? To wanda ya makamta ga Alqur'ani, ya bijire ma Alqur'anin Allah, nan mala ce ai ya ta'ama wa yu'rid, ya makance, ya rufe idan shi da gangan, ya ki budewa, ya ki ganewa. To me za a yi mashi? Shine cewa man yashi an zikir Rahman, duk wanda ya bijire daga ambatan Allah, shine Alqur'ani, ai ahkamuhu, hukunce hukuncen Qur'ani, fil Qur'ani, cikin Alqur'ani, ya shiga uku. Wannan me za a yi mashi? Nuqayyid lahu shaytanan, ay nusallit lahu shaytanan, za mu ɗora mashi shaytan akan shi, ya halakar da shi, ya zanto abokin shi. Fa lahu qarin, ai as-sahib, sahibul lazim, zai zanto abokin da zai haɗu da shi, ya liƙe mai, ya dinga haɗa shi da bala'i, ya dinga haɗa shi da fitina, har ya faɗa gidan fitina, wuta. Allah kare mu. Kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah yake cewa kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atinaka min ladunna dhikra, man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wuzra khalidina fi wa sa'al qiyamati himla. Subhanallah. Allah yake cewa kama haka ne muke baka labarin abin da ya gabata. Haga wahayi kenan. Ma kunta ladaihim idh yahtasimun, baka tare lokacin suke ta rikicin su. Allah ya kawo maka labarin da wahayi wanda ya gabata. Wa qad atainaka min ladunna dhikra, haqiqa mun baka ambato daga gare mu, shine Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Daga cikin sunan Alqur'ani adh-dhikr, al-furqan. Man a'rada anhu, kaga jina ta gwada maka me aka bijire ma Qur'ani. Wanda duk ya bijire mashi, yayi ko in kula da shi, bai ba da lokacin karanta Alqur'ani ba da sanin ma'anonin shi, to wanda bai iya karantawa ba, ya za a iya sani? Sai ka koyi Ƙur'anin, sannan ka san ma'anonin Ƙur'anin, ka dinga ƙoƙarin aiki da ma'anonin, sai Alƙur'ani zama albarka a gare ka malam. Amma kai baka zuwa tafsiri, baka zuwa tajwidi, baka zuwa tafsiri, baka tajwidi, to ya za a yi? Za a yi bankaura. Kana karanta ayoyi kana jawo rigima, ana sabbih kana sabbih, kaga an samu matsala. Ana tasbihi kana zagi, ana halaka kana khalaqa, ana halaka, an samu matsala. Ana halitta kana aski, kaga an sha bamban. Shi Qur'ani na, amma sai ga wanda ba sa addini sai na izgi a naka a wai ai ainihin ne yake ma wannan. Kai, Allah kiyaye. Babu rida ne yin izgili ga addini in baka sani ba. To duk wanda ya fice ne Alqur'ani, bai tsaya ya koye shi ba, bai san ma'anar shi, bai aiki da shi ba, fa inna yawmal qiyamati wuzra, zai ɗauki nauyin zunubi ran tashin kiyama. Khalidina fi, zai dawo cikin wannan tashin hankalin da ya sa kanshi ciki na zunubin. Wa sa'ala min qiyamati himla, tir da kayan ɗauka na nauyin zunubi a ranar tashin kiyama a gare su. Wa qawluhu ta'ala, da faɗarsa madaukakin sarki, wa man azlam mimman dhukkira bi ayati rabbi thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimuna. La ilaha illa Allah yake cewa duk wanda ai wa yafi girma, ai la ada azlam mimman dhukkira bi ayati rabbi, ba wanda ya kai girman zalunci saboda wanda aka tunatar da shi da ayoyin ubangiji shi Alqur'ani, thumma a'rada anha, sai ne ya ce ka rabu da mu. Ya Shu'aibu, asalatuka ta'muruka an tarka ma abda aw an nafala fi amwalina ma nasha. Kana mu wata ne sai ka tara mun kuɗin, ka ce ga yadda zan yi. Kaga matsalar kenan ko bai saurara ba, bai aji hankali ba, bai yi aiki ba. To wannan shine asararre. Allah kare mu. An tunatar da shi amma ya biris, Ya kau da kai, ya bijire mu wannan ayoyin na Alqur'ani. To tunda ya wannan laifin na bijire mu Alqur'ani, Allah ce inna minal mujrimina muntaqimuna, lalle mu inji Allah masu ɗaukar fansa, masu azaba ɗaukar fansa ne ga masu laifuka kafirai. Kai yanzu ko shago ma bugun ɗaukar fansa, ina zaka? Ai sai wuta, wai astaghfirullah, sai mutuwa straight. Tunda shi mawaƙin shi na kalla a NTA ce shi wanda ma ran bugun shi ma bai gani ba. Ce ka ko san walaki ne, ce ka ko san shago, ce yaron ɗan sababi na, wallahi ran kashi daɗe in dai an baga sai ya rama. To kaga shi ya tsorata da shi. To dan Allah ya kake tsammanin da Allah zai mai azabar ɗaukar fansa? Kai, kama asbarhum alan nar, ya ma za su yi haƙuri? To su suka ja mu kanshi kansu. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum inna ma tujzauna.
ما كنتم تعملون.
Kaga ranar takaici ta zo, Allah kare mu. Ku shige ta, ku yi haƙuri ko maka ku yi haƙuri, duk ɗai an sakan ka muku amna ku kasance kuna aikata. Banna ce ga ta nan kun shiga cikin ta, Allah kare mu. Wa qawluhu ta'ala, da faɗarsa madaukakin sarki ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'aishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. To ya sakamakon yake? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min
بآيات ربه.
Wala lam yakta ashaddu wa abqa. Subhanallah. Duk wanda ya biris, ya ko in kula, ya kunna ƙoshegu, ya yi watsi da addinin Allah, ba ruwan shi da addini shi, kawai ya shiga uku. Wanda duk ya shiga a cikin wannan yanayi ya bijire ma ambatan Allah, Alƙur'ani, addinin Allah, to a rayuwar duniya ma ba zai sarara ba. To ya ba tashi bace ba, a fa shiga babban gida amma da babbar damuwa. Kullum yana tunanin za a sake zaɓe. To duk da ke kan kujerar karaga ta mulki yana tunanin za a sake zaɓe, gaban shi ba sai ya yi ba, sai ya faɗi. Ga kuɗi, kullum yana tsoron talauci. To da katin daɗin kuɗi ka tana ɗacin talauci, yaya? Sai mutum ya shiga cikin damuwa. To shi ko musulmi kullum zuciyar shi a wurin Allah. Shi yasa duk abin da yake ciki bai sha makance shi da raye zuciyar shi da ganin girman Allah. To sai ka same shi cikin hutun zuciya. To sai a rasa ma mutum hutun zuciya, shine kuma ƙarshen tashin hankali. Ga babban mota mun ka kalle shi kamar aiko mai mutuwa, ya zara ido ba ta kai yake ba, kai ta haka, kai ta haka, ina ya tafi. To za a shiga mota in ita ta dame ka, za a shiga gida in shi dame ka, za a yi, za a yi, amma ba kwanciyar hankali. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Kaji inda ake samun sakakke zuciya mai hutu, mai nutsuwa da Allah, wurin ambatan Allah. To wanda yayi hannun riga da ambatan Allah, to ya shiga cikin tashin hankali. Ko da ya samu, ba zai samu hutawa ba. Sannan anna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa ta kunci a duniya, rayuwa ta kunci a cikin kabari. Yo an dantsa mumuni ma balle kahiri. To ai ko ka san akwai matsala. Matsa da zai sha kaɗai ta kabari ta ishe shi. To in ko har haka ne, ai bai kamata da zai shiga kabari bai wasa da shiga kabari. Amman huwa qanitun ana alal sajidan. Wallahi dole mutumin kirki tsoro yake me zai iske cikin kabari. Shi yake sa da lahiya ba lahiya sai a zo jam'i, ana tashi, ana zaunawa, ana hutawa, a zo jam'i. To magabatan mu sai ga an mutum ba ya ko ta annabi ma an kawo shi bai iya ko takawa. To wai saura kuma nagartaka kaka annabi bai iya ko takawa, gidan kafa kija an kawo shi an aje cikin sahu. Da yawa Allah na karɓar rayukansu cikin sahu saboda sun kula da sahu. Wanda ya kula da abu shi ke rayuwa akan abu, ya mutu akan abu. Ka kula da addini, za ka mutu kan shi. Allah mai karamci ne. Allah ya sa mu cika da imani. To kaga duka wannan ana gwada mana cewa bijire ma addini shi ke sa kunci, rayuwar takaici. A san takaici ko? Ga kuɗi ga takaici, shi kuma ga talaucin, amma kuma ga samun natsuwa da Allah. Yana bauta Allah sai ga ya shiga aljanna. Ce ka taɓa jin talauci? Wai ka san talauci? Wai haka ne shi bai ma san shi ba. Kaji duniya ta wai aljanna ta yi daɗi. Allah kai mu aljanna. Shi kuma ɗan jin daɗi, ɗan hutawa, ɗan hutu, bai bi Allah ba ya shiga wuta. Waya ina hutun? Ce wai haka ne ya san shi, ya manta da hutun, hayakin wuta ya matse shi. To duniya makaranta jama'a.
Allah sa mu cika da imani. To duka wannan suna ja mana hankalin cewa kan mu rafkana mu shantake. Wanda dai ba addinin Allah, Allah zai haɗa shi da shaidani, sai zanto mai gwamun shi ne, kuma kowanne na da nashi. Na annabi ne kawai ya musulunta, ba zai umarce shi da komai ba sai da alheri, kamar hadisin ke na hadisi na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Idan lahu akaman, shi ma shi dan sai dora mai nashi tsare-tsaren, ya je ya loto, ya je ya caca, ya je ya dillancin ƙwayoyi, ya je ya shiga nan. A ai samu ake, za ka samu wahala, ai samu ake, ko za ka sha duka in dai baka yi abin da ya kamata ba. Allah ya halatta kasuwanci dan ka more, ka ji daɗi malam, kuma ka je lahira ka ji daɗi malam. Yi wa kai musulmi mai aiki da dokokin Allah dacewa. To haka muke son ka zanto ɗan kasuwa na Allah, ɗan boko na Allah, ɗan siyasa na Allah, ka ji daɗin siyasa malam dan kai na Allah ne, kuma ka ji daɗin kasuwanci dan kai na Allah ne, kuma ka ji daɗin noma da kiwo, ka ji daɗin rayuwa dan kai na Allah ne. Ka shiga cikin jin daɗi ranar komawa ga Allah mara iyaka jin daɗi, ka huta malam. Haka muke mu kan mu fata mu gudu tare tsira tare. Wallahi shine ba wani ake ji ma wani haushi ba ko wane ne wane ne ana ta wane ne ana magana sun cika sa idanu. To ai kayan mu sa maka ido shi da kama farta ma alfizu min qaulin, tuni Allah ya gama sa ma idanu. Ba ya dazu muka faɗa ba, innahu bima ta'maluna basir. In wannan kau da kai shi Allah yana kallon ka duk inda ka shiga. To dubara ba targin mai shiga rijiya ba. Allah ka inganta imanin muka sa mu cika da imani. Wa innahum, ka karanta ko?
Na'am.
Kuma su ɗin nan ai ashayatin, shaydanin nan, la yasuddunahum anis sabil, suna kange su daga tafarkin daidai wanda kullum kake roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim a cikin sallah. Suna kange su daga tafarkin daidai, shine anis sabil, daga hanya, ai tariqil huda, hanyar shari'a da kake roƙo, nake roƙo kullum. Kaga kenan suna ma karin tsaye ga abin da kake roƙo, tunda ka bi su sai su ɗauke ka daga hanyar Allah su kai ka hanyar shaiɗan. Wa yasabuna annahum muhtadun, kuma su dinga jin cewa su ne shiryayyu. Ai jiya kun je da kafirai suke salo na yin banna, abu mai kyau sai su mai da su ce bai da kyau. Manzon Allah makwarin nagarta da amana suka ce mai sihiri, dan dabo, don su ji daɗin yakanta shi. Saboda in muka ce sunna abu Allah sai ce ana zagin malamanmu, ana zagin waliyanmu. Sai su ɗauko karantarwa da matsayin zagi. Karantarwa abu mai kyawu, zagi fa kaga sai su mai da mai kyau mara kyau, mara kyau mai kyau. Tazyinu shaitan kenan, katan tarko ne cikin tarkon da shaitan kan dana mutum. Daga cikin hanyoyin shi da Allah ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi khutuwati shaitan fa inna ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Kar ku bi an hanyoyi. To cikin hanyoyin shaitan da yake halakar da mutum ya kai shi wuta, ƙawata ma mummunan ake gan shi mai kyau. Ana cin kasuwar sunna, ka dankare cikin duhun kasuwar bid'a. Ana yi ma Allah da'a, kai ka koma kana sabo. Kaga mutum ya shiga cikin damuwa. To sai ya gwada maka sa dan kunne shine wayewa. Kai in banda karewa zai sumbanci kare, in ji Dr. Ahmad. In banda macewa zai sa dan kunne. Ya shiga zama sauko jiyo arjal qawamuna, kai ka zanto kayo ƙasa, da ma sama kai da sauƙi sauƙi, sai ka ci baya. Mai hankali na da ya ci baya. To kaga ashe idan mutum ya ɗauka ɗan kunne ya ga burgewa ya kasan ai kan shi bai tafiya daidai, tunanin shi bai tafiya daidai. To wannan ƙawata ce ta shaidan, ya dinga jin cewa sai yayi sabo, yayi kasuwancin da bai halatta bai samu kuɗi, ƙawata ce ta shaidan. Ya dinga kaza mara kyau, ƙawata ce ta shaidan. In ba da haka ba, ba zai faɗa cikin wannan tashin hankalin ba. Ashe muna cikin babban haɗari. To shi yasa komowa ga Allah, riko da addinin Allah shine kan dagarkin faɗa ma hanyar shaidan. Sai ga mutum na yi amma yana kiran mutane ga bid'a, ana kiran masoya manzon Allah, ana gayyata masoya manzon Allah. To mun ji ko ina mabiyin manzon Allah? Mu ne ga mu Ahlus sunna. Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mu ne ainihin masoyan na gaske, saboda mu ne mabiyan. Sai Allah ya gaskata kalmar gaskiya gare mu, mu ne mabiyan. Su ma ba yi musu muwafaqa ta ba, baka taɓa jin sun ce muna gayyatar mabiyan manzon Allah, sai dai masoya. Allah na da gwanin cewa wurin ɗora hatta abin da kai in kana da hankali ta shahida shahidi min ahliha za ka gane. Allah datar da mu, Allah kuma ka sa mu cika da imani. To ina ganin sai mu tsaya nan wurin, hatta idza ja'ana qala ya laita bayni bainaka bu'dal mashriqaini fa bisal qarin. Idan muka karanta ta arama za mu shiga lokaci. To sai mu tsaya nan wurin insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi hatta idza ja'ana, wa'annan da suka zo suka hada hadaka da miyagun abokai, in sun je gaban Allah ya za a yi? Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwan lil muttaqin. Ma'abota kaje ma'abota abokai wanda ba su gina abokantaka dan Allah ba, za su waye gari makiyan juna, su tsine ma juna, su ce wuta. Allah tsare mu daga wannan mummunan abokantaka. Abokantaka ta kwarai muke fatan Allah ta da mu da manzon Allah ya kira ya umarni akan ta.
To sai mu tsaya nan insha Allah ta'ala saboda zuwan lokaci. Har makaranta akan daidai, Allah sami tare a cikin lada, inda kuskure ya gitto Allah ya hima mu. Ɗan uwa da yawa sun turo saƙon a yi masa addu'o'i har da sadaka, Allah ya karɓa musu. Akwai Dr. Fatima Ibrahim Gafe ta rubuto, ta turo da sako na addu'a da kuma sadaka ga malam, cewa a yi babanta addu'a da ya rasu, Allah ya gafarta mashi. A yi ma wato kanwa mamata anti wadda ake ce ta Hadizatu Talhatu addu'a saboda gudunmuwar ta ba mu da kuma ƙoƙarin ganin cewa yaran mu sun yi karatu sun san Allah. Allah ya gafarta musu. Akwai wanda suka aiko suka ce kuɗaɗensu sun sarkahe, sun zuba kuɗi wurin kasuwanci na halal, ba can ba, nan sun sarkahe. Da Allah ku taimaka da addu'a su hito. To duk wanda kuɗaɗen suka sarkahe, Allah hiddo su. Allah ya lauta arziki. Na'am. Akwai wanda ya aiko da Qur'ani guda 10 masallaci, Allah saka mashi alheri, biya bukatunsa. Akwai wata baiwa Allah ita ma take neman addu'o'in ku, Allah farfar da hulɗoɗin kasuwancinta. Wato suna da yawa, sai ka ga baka karanta. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, lokaci lokaci. To yanzu dai Allah ya san bukatoci duka, Allah biya su.
Sadi.
Eh, Malam Abubakar Sadi.
Yawwa, dan uwan shi bai lahiya da yana asibiti.
To Malam Dalha dan uwan shi ba lafiya ba, baban Shamsu ko? To Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Allah kuma ya tashi ka faɗa sauran musulmi da suke cikin jin jiki duka, Allah ba su lafiya. Wanda suka rasu, Allah ya ji kansu da gafara. Allah ya ji kan Aljilawai Nari, abokin karatu na, tare muka yi GS 1 2 3. Allah ya karɓi rayuwar shi wato daren jiya, an rufe shi wa ƙarfe 8. Allah ya fi mashi. Allah ya sa ya huta. Allah ya karɓi kyawun ayyukan shi. Allah ya kawar da kai ga laifuka. Nan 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 muke yawan gaisawa da shi duk an tashi masallaci. To sai ta kai ma hitowar ta gagara. Allah ya gafarta mashi, ya sa jinyar da ya daɗe yana ta zanto kafara ga zunuban shi. Sauran musulmi da suka rasu duka ina roƙa musu Allah ji kansu da gafara. Mu da ke son numfashi, Allah kai mu kyakkyawan ƙarshe da arzikin cika da imani. Ya Allah, wannan gari na ma ƙara mashi ɗaukaka da zaman lafiya mai albarka. Ubangiji, wannan zaman lafiya ya ƙara mashi albarka da danko. Wanda suke ƙoƙarin sai sun maida mu baya, Allah ka shirya da su, masu rabon shirwa ne. In ba masu rabon shirwa ba ne ba, Allah ka hutu da mu sharrin su, kai mana maganin sharrin su ya Ubangiji. Ya Allah, ka saita ƙasar nan akan adalci. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, kasan da kafirci da kafirai. Allah ka taimaki 'yan makaranta musulmi. Allah ka taimaki 'yan kasuwa da 'yan fansho da ma'aikata. Allah ka sa mu kowa suke albarka a cikin abin da ka bashi. Muna roƙonka ka sa mu cikin bayan da suka dace da alkhairan da ake samu a wannan lokaci mai ɗimbin albarka. Allah ka yi mana muwafaƙar samun kuɓuta daga shiga wuta da dacewa da shiga aljanna firdausi. Allah ka ƙara mana abun badawa da badawa dan kai ya Ubangiji, kuma ka karɓa mu ya Ubangiji. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم. اللهم آمين، اللهم آمين.